Aṣíwájú gbìyànjú, àwa ọlọ́tẹ̀ dààmú. Aṣíwájú tún ṣe ọlọ́tẹ̀ níṣẹ́jú yìí.
To dai ka ji bayanin shugaban ƙasa a yau ko? Ya tabbatar da duniya bai ce kowa ya shigo jam'iyya, wai wani ɗan jam'iyyar PDP ko ɗan jam'iyyar wace ce ba.
Abin da ake cewa ɗauki tsarin mai da jam'iyya falan ɗaya kenan.
Eh, kuma baka sama wasu har suna nuna isa ba cewa ya gayyace su ya ce su dawo.
Ka ce mutanen nan ne kawai alƙalan da kale suke wannan yanke hukunci.
To ya ce shi bai matsa kowa ya dawo jam'iyyar APC ba. Amma kuma ya bai Ganduje dama duk wani da yake son ya dawo jam'iyyar APC ya ɗauko tsintsiya ya sharo shi ya dare.
A ba baka ba tarkon kenan da ɓama.
Ai shine mai jam'iyya, shine baban jam'iyya, shine uban ƙasa.
Ai jiya aka ƙara ganin shi ke jam'iyya.
Yanzu Kabiru.
Na'am.
Da Allah tambaye ka, abin da ya faru jiya, mukiyin Ganduje ya yi bacci?
Ai an ce ma sai da suka sha amlodipine, maganin hawan jinin zamani, kuma an sha an yi overdose, amma bacci ya gagara.
Wato ni duniya takan bani sha'awa, tana burge ni.
Na sama ya koma ƙasa, na ƙasa ya koma sama.
Ba wannan ce take burge ni ba, Kabiru.
To.
Wato sai ka girma a garin tun kana yaro ake aiken ka ka ɗebo ruwa.
Eh, je ka kai niƙa.
Je ka kai niƙa, kana ji?
Eh, ku tsallakar da ni titi, ga mota na hango ta taho.
Yawa yawa, ku kama nan, ku kama nan, mu kama, in tsoho ya zo mu tare shi, mu karɓo kama ajiye. Amma ka girma sai mutan gari su ce ba sa son ka.
Subhanallahi.
Ita aka yi wa Ganduje a Kano, wai mutanen Kano su ce suka ba za su yi ga APC ba ma ya Gandu.
Maƙiyan Kano zaka ce.
A'a, ai dole kai ɗauraya kai misali ai, Kabiru.
Za ku ji cewa cakaki da caragin cacar baki na sakin kalaman saki ba kaidi tsakanin manyan 'yan adawa da ƙanana a wannan ƙasa, wanda a iya cewa tuni lambunsu ya koma saura, su ne a kowace rana suke ihu da kwarmato cewa shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmad Tinubu ya lalata adawa ta hanyar mai da jam'iyya mai falan ɗaya. Ko da ke dai a jiya a iya cewa an toshe bakin 'yan gulma da yamma bayan an gama jawabai a wajen taron APC Summit. Shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmad Tinubu ya yi jawabin cewa wallahi ba wanda ya busa usur na cewa ya shigo jam'iyyar APC. Kan hakan dai Garba Kore ya zo da jawabi domin ƙarin haske.
Ya tabbatar da duniya bai ce kowa ya shigo jam'iyya, wai wani ɗan jam'iyyar PDP ko ɗan jam'iyyar wace ce ba.
Abin da ake cewa ɗauki tsarin mai da jam'iyya falan ɗaya kenan.
Eh, kuma baka sama wasu har suna nuna isa ba cewa ya gayyace su ya ce su dawo.
Ka ce mutanen nan ne kawai alƙalan da kale suke wannan yanke hukunci.
To ya ce shi bai matsa kowa ya dawo jam'iyyar APC ba. Amma kuma ya bai Ganduje dama duk wani da yake son ya dawo jam'iyyar APC ya ɗauko tsintsiya ya sharo shi ya dare.
A ba baka ba tarkon kenan da ɓama.
Ai shine mai jam'iyya, shine baban jam'iyya, shine uban ƙasa.
Ai jiya aka ƙara ganin shi ke jam'iyya.
Yanzu Kabiru.
Na'am.
Da Allah tambaye ka, abin da ya faru jiya, mukiyin Ganduje ya yi bacci?
Ai an ce ma sai da suka sha amlodipine, maganin hawan jinin zamani, kuma an sha an yi overdose, amma bacci ya gagara.
Wato ni duniya takan bani sha'awa, tana burge ni.
Na sama ya koma ƙasa, na ƙasa ya koma sama.
Ba wannan ce take burge ni ba, Kabiru.
To.
Wato sai ka girma a garin tun kana yaro ake aiken ka ka ɗebo ruwa.
Eh, je ka kai niƙa.
Je ka kai niƙa, kana ji?
Eh, ku tsallakar da ni titi, ga mota na hango ta taho.
Yawa yawa, ku kama nan, ku kama nan, mu kama, in tsoho ya zo mu tare shi, mu karɓo kama ajiye. Amma ka girma sai mutan gari su ce ba sa son ka.
Subhanallahi.
Ita aka yi wa Ganduje a Kano, wai mutanen Kano su ce suka ba za su yi ga APC ba ma ya Gandu.
Maƙiyan Kano zaka ce.
A'a, ai dole kai ɗauraya kai misali ai, Kabiru.
Ai ba zan ɗauki wannan karatun ba a wannan rana.
To wasu mutane da ba sa ƙaunar ci gaban Kano. Eh, ɗansu ya girma ya zama ya yi arziki a ƙasa, duniya ta san da amanarsa, ta san da shi tunin bayyana tun da tunin ya hau duro fa, Kabiru, kai shaida ne ko duniya shaida ce, tun da ya hau duro yake cewa Ganduje.
Sosai ma kuwa.
Daga Ganduje ba wanda yake kira sai ABC a Kande.
'Yan ƙwarilla masu bacci da ido ɗaya sun ce ya faɗi sunan Baba Ganduje sau 131.
Ji nake ya kai 1000, Kabiru.
A 131 ne.
Kuma yana kiran Ganduje ne fa da ƙarfin gwiwa da daɗi da farin ciki akan amana da Ganduje ya riƙe masa, Kabiru.
Cikin armashi da nishaɗi.
Kwarai kuwa, Kabiru, to ai Ganduje ya masa abin da yake so kuma ya nemar abin da yake so.
Kaga masu tunanin cewa Baba Ganduje zai taɓa ƙasa a jam'iyya kawai suna ɓata kansu lokaci.
Eh, wai sai ya aje jam'iyya za su shigo, kaji wani zance wai ɗan gari mutanen ni abin da zai baka mamaki, 'yan Enugu suna runguma Ganduje. Lagos suna runguma Ganduje, Fatakwal suna runguma Ganduje. Kai, jihohin nan na kudu gaba ɗaya da na arewa ba kowa kowa runguma Ganduje yake na Ganduje Ganduje. Amma wai wasu mutane tsirari a Kano, yar wata cibiya, wai sun ce a'a, ba za su yi APC ba sai Ganduje ya aje mukaminsa. Sai wannan rana ko babu itan Allah.
An ga abu mamaki, an daɗe ba a ga nishaɗi a fuskar shugaban ƙasa ba kamar jiya.
Ya yi farin ciki. Yanzu kai tun da kake a duniya, a nan ƙasar Najeriya da muke siyasa, Gwamnatoci da yawa da suka shuɗe, kaga shugaban jam'iyyar da yake da plan yake taro wa shugaban ƙasarsa jama'a, ya zo ya shirya wani taro na musamman a Bila, a zo a haɗu, kowa ya zo a nuna farin ciki, a nuna ƙauna, kowa ya tashi ibanin da ya ga dama daga jihar da yake.
Shugaba ne babu izza, babu gadara, babu muzurai, shi ya ɗauki mutane a matsayin al'umma ai.
Ka taɓa ganin wani shugaba da irin wannan lafiyayyen taron?
Na ko a shafa labari shuni ban ji ba.
Cikin lokaci guda Ganduje ya tare Najeriya guri ɗaya.
A wajen wancan taron, gwamnonin Najeriya da masu mukamai sun sake tsayar da shugaba Tinubu a matsayin ɗan takarar shugaban ƙasa a karo na biyu. Ƙarƙashin Baba Ganduje sun ce ba hamayya, kawai jiha ta yi.
Ai bari ka ji abin da yi, ka gane?
Na'am.
Ganduje ne zai yi tunani da shi da makarrabansa.
Allah sarki baba.
Ya ce don kar ma wani gwamna ya zo ya kawo fitina, gwara a yi taron alatsi na uwar mai ƙarya.
A'a.
Wannan taro taro ne da aka yi shi mai muhimmanci, mai daraja.
Ka san idan aka ce shekara 4 a 'yan gadara da masu takama da na aje naira za a fito.
Eh, wani ya gama gwamnansa zai ce an tanka. To saboda 'yan tankiya ya ce duk ku zo da bakin ku ku faɗa. Kowanne gwamna ya furta, kowanne shugaban jam'iyya daga kowace jiha ya furta, Ganduje ya bada umarni, Tinubu muke, suka ce Tinubu muke yi.
Gaba ɗaya shine aka yi tafi rab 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 rab.
Shi da aka yi tafi rab rab rab, ai an tsaye da ɗan takarar shugaban ƙasa mu Mu ba hamayya, sai dai mun zo convention kawai mu tabbatar da Tinubu, ba ɗan takara.
Babu hamayya. Amma ba ka tsammanin kuma waɗanda aka hana dama su kuma za su zille su je su yi waccan jam'iyya ta haɗaka?
To ita jam'iyyar guri ɗaya aka ce kowa ya zauna a ɗaki ɗaya aka ce a taru. In ka ga dama duk inda za ka je ka mana.
Idan ba fin ƙarfi ba, in ji wani ya ce a bada dama a fito a gwada kwanji mana.
To a yanzu ba kwanjin za a gwada ba, aka ce ka fito.
Eh?
An hana wani fitowa ne ka bi.
Kun ce ƴan ku mata miji.
A to ai wannan mu ne a jam'iyyar mu wannan.
Wai dama a jam'iyyancen ma ai.
Jam'iyya tana da uba cikakke irin Ganduje, bai kamata a zo ana hayaniyar primary election ba.
To.
Ai bai kamata ba, Kabiru. Daman kowace jam'iyya.
Ka ce mai gidan ƙwarai wanda ya isa da gidansa ba a tara mai samari a ƙofar gida.
Ba a tara masa samari a ƙofar gida, kuma kowace jam'iyya, ka fahimta Kabiru. Kowace tana da plan A, plan B, plan C da kuke cewa ko 'yan boko ko?
Gaskiya ne.
Kowace jam'iyya tana da halin sulhu in ya gagara a tafi a primary election, ko babu?
Baba Ganduje ya ƙara yin wata magana da ta tada hazo a wannan ƙasa.
To.
Ya ce saura ƙiris jam'iyyar PDP ta ɓamɓalce ta ɗaiɗaice.
Wallahi wala ƙiris, haka ne.
Kai na baba, ka gamsu da wannan magana?
Ai shi yake to suna taimar waya fa za mu shigo, ina ku tsaya ku ba a hankali, ku tsaya ku ba a hankali.
To.
Kullum waya suke yi, sa'a ba mu rana, sa'a ba mu lokaci, sa muna jan, muna son ka muna ai kullum da karɓar su ake yan PDP nan, ko karɓar su ake yi. To koya ma suke, shi Baba Ganduje ma da bai wannan magana ba a matsayinsa na shugaban jam'iyyar APC ta adawa a PDP ko?
Eh.
Shugabannin da 'yan takarar shugabannin ƙasar ba su suke fara fita ba?
Gaskiya.
Ganduje ne ya kore su daga ciki?
A'a.
To ba zai ce ta barbarce ba jam'iyya ba kowa. Ka sani fa jam'iyyar nan kusan mutum ɗaya ne gatanta, zuwansa ake ci da ruwan gidansa ake sha. Duk takarar duniya da rayuwar PDP da komai yana ga Allah, yana ga Atiku. Kullum kuɗinsa yana gurin yan PDP. Ko ba haka bane?
Allah sarki.
To ya ce ya bata, to me za yi da ita?
Eh?
Mai a baya bar a basa, mai za yi da ita?
Da kake wannan, akwai shugaban jam'iyyar na PDP na ƙasa Damagum.
To.
Ka san ana kuskus da 'yan maganganun bayan gida a kansa.
Eh, ana zinde.
Eh, ya ce duk wanda ya ce APC yake wa aiki, to wallahi bai yafe masa ba.
To me ma na kare kansa a ciki? Ba rami me kaje ka ba rami.
Ban gane ba.
To yana shugaban jam'iyya na ƙasa ya dinga cewa da 'yan jam'iyyarsa ko ai zargi bai yafe ba, bai waye ba.
To ai kullum zargin sa ake ana ya haɗa baki ne APC aiki.
Ka ga ka gaya masa in kuna waya da shi, siyasa dabara ake yanzu, ba siyasa aƙida ba.
Me ya haɗa da PDP, Alhaji Garba?
A'a, wai misali kana ba shawara.
Bacin ga rana a gari kuma kun sa kusa kun huda lema, to ina zan zauna in na shiga?
Gaya masa idan ƙarƙashin Abdullahi Umar Ganduje na ake shugabanci na gaskiya.
Kuna da gurin zaman sa?
Eh, akwai, zamu bashi, ina da shi.
Ta tabbata da ban kuna tare kenan tunda ka ce dawo.
A'a, shi yake kare kansa cewa an ce ana wa APC aiki ko?
Eh.
To suwa suke zargin sa ba yan PDP ne suke zargin sa ba?
To fa.
To tunda su suke zargin sa, ai ya daina kare kansa, ya ce musu to siyasa abin da kowa ya ga dama ya yi. Shi ma magana yake ya gaba da ɗan takarar shugaban ƙasa a jam'iyyar.
Eh.
Yan takarar gwamnoni duk sai yan kayi nayi.
Baba Ganduje masu ƙasa mijin goggo.
Ganduje ka tsare gari sai ɗiba, ka tsare ruwa sai ɗiba Ganduje. Ganduje ka tsare ruwa sai ɗiba Ganduje.
Ina kallon mu kalli batun harkokin tsaro.
Eh.
Ka san gwamnatin mu ta yi ajalin masu aikata laifuka su 13,543.
To.
A shekaru 2 callin cal, in ji mai ba shugaban ƙasa shawara Malam Nuhu Ribadu ɗan mutanen Adamawa.
Abin da Malam Nuhu Ribadu yake nufi. Gwari-gwari za ka yi mutanen Najeriya.
'Yan Najeriya za su daidai waɗannan alƙalama kuwa?
Saurara ka ji mana, to ai su mutane in ba su yadda ba, shi dai Nuhu ai ba makaryaci ba ne ko?
To.
Ko ba ka son sa za ka yi ma adalci?
A'a, ni ina son shi ma in dai ni ne.
To kaga ba makaryaci ba ne, haka ne ko?
A'a, ni ma na yadda.
To shi abin da yake nufi cewa don a gano irin aikin da sojoji suke yi da SS da 'yan sanda Da soja da civil da sauransu ko, Kabiru?
Gaskiya ne.
Yace ba zaune suke ba, a shekara 2 mu je nan mu maki, mu je nan mu kama, mu je nan mu maki. Yace iya wannan adadin da ya faɗa kenan, abin da aka gani kenan, ba wanda suka faɗa ruwa suka mutu, banda wanda suka mutu a jeji suka riɓe.
Su sabo ba an mutu.
Su an su zabu ba an sheƙa.
An zo a bir an koma a banza.
To Allah ya kiyaye gaba. Ko kana ji, Kabiru?
Ina jin ka na baba.
To saboda haka shi mai girma Nuhu Ribadu yana gaya mutanen Najeriya ne su gane cewa ga fa irin aikin da shugaban kasa a gwamnatin shugaban kasa Tinubu, ga irin aikin da aka yi tukuru wajen kauda 'yan ta'adda. Dan a gane cewa fa ba zaune kawai ake ba. Tunda abin nan ba kai ya samu ba, ai ba za ka gane ya samu wani ba ko?
Wai abin mamaki, Alhaji Garba.
Eh.
Me isa ba a faɗin nasarorin da ake samu kullum, sai dai in an samu matsala ka ji mutane suna ƙaragi?
To ai ko goban ka ɗau Qur'ani ka shiga gari, ko ka ɗau zikiri, ko ka ɗau dala'ilu ko ishiriniya, kana ji?
Dala'ilul khairatu wa shariqil anwari ala sayyidil muqtari.
To ba ko ina za ka samu kuɗi ba.
Eh, saboda me?
Amma da ka ɗau ganga sai a kewaye ka ai ta kari. Eh, haka mutane suke, suna son daɗi, suna son nishaɗi.
A'a.
Ai duk maganar banza su a gurin mutane kasuwa ake ci da ita.
Subhanallah.
Eh, ba shine sharrin talauci ba, ka san talauci ma ka tutu a ƙauye ka koma gindin bishiya. Kaji wani ya saki matarsa, kaji wani ma jiya ya mari ɗansa, kaji ɗansa ma sun yi fito na fito da wani, kaji wani gidansa jiya ba abinci ba.
To fa.
A nan zaka kare zancen ka.
A'a.
Eh, kaji asarar zaman banza.
Ai dama an ce alfaqar ya kadal kubur, talauci ya kusanci kafirci, Alhaji Garba.
Ya kusa cika, kaji asarar zaman banza, Kabir. Allah ka raba mu da zaman banza.
Amin dai. To ga dai ana faɗin ƙoƙarin da aka samu a tsaro.
Eh, ai gashi mu muna faɗa ko ai ko ba komai za a samu kaɗan ko?
Badaru naka da Malam da Tabella Matawalle sun yi ƙoƙari.
Badaru ana ka duba ban Allah na kaga da Matawalle da Badaru ba wanda yake bacci ba a yanzu.
Ga Christopher Musa naka dan mutanen Kaduna.
Baccin kirki ba sa yi, baccin kirki ba sa yi. Kullum ta Allah ana kiransu suna kira.
Ana katifa ɗan Najeriya ana mai share, mutum ya ɗora kafa akan fulo, amma ba zai mutanen nan addu'a ba, sai ya fito ya ce ƙasa babu tsaro.
kiransu suna Ya fito ya ce ƙasa ba tsaro, ya kace wa muna da mutanen Najeriya a yi wa shugaban ƙasa addu'a, a yi wa shugabannin tsaro addu'a.
Gaskiya kam.
Allah ka taimaki Najeriya, Allah ka taimaki ƙasar mu, Allah ka bai shugabannin mu sa'a kan harkar tsaro da zaman lafiya.
Amin dai.
Ko ba komai ana samun rangwame ɓangaren abinci, muna ƙara addu'a Allah ya ba da ladan ƙoƙarin da ake, kuma Allah tabbatar mana da tsaro a Najeriya.
Jiya a wajen taro na hango dan majalisar tarayya na ƙaramar hukumar Bacci, Injiniya Abubakar Kabir Abubakar, shi ma yana ta armashi da nishaɗi a gaban shugaban ƙasa.
Ya Abba Kabiru je ba su ne amara ƙirjin biki ba?
To.
Ka san wannan akan Ganduje ai ba abin da ba zai ba.
Musamman ma kuma shugaban ƙasa yana ɗaya daga cikin 'yan gaba dai gaba dai da kullum yake so ya gan shi a karo na biyun nan.
Abba Kabiru Bichi ɗan ƙaramin shugaban ƙasa ne fa, Kabiru.
Kai Alhaji Garba, kai Alhaji Garba.
Kaga ko ofishinsa ka je, 'yan majalisu suna jira.
Ko dai mutanen ɓoye ne suka buɗe ma ido, Alhaji Garba?
A'a Kabiru, ka bari in faɗa abin da na gani, ni ba zan faɗa abin da ban gani ba.
To me ya faru? Gani ka gaya min in gani.
Na tabbatar maka ni na gani da ido na, manyan mutanen da suke jiran Abba Bichi wallahi ɗan ƙaramin shugaban ƙasa ne. To kuma an ka lura duk wannan gangan kwan da ake yi, ai suna da ƙoƙari wajen ba da shawara cewa mai girma shugaban jam'iyya, ka gan Allah ya baka shugabancin jam'iyya, kana da gatan 'yan majalisu tsayayyu masu zuciya irin Abba Bichi shi kadai, wallahi tallahi Kabiru ya ishe kai fidda kai kunyan Najeriya.
Kai Alhaji Garba.
Wallahi ya ishe ka. Abba zai ɗau taro irin wannan taron na jiya ba zai ɗau maka 100.
Eh?
100 zai ɗauka Abba Bichi, irin wannan taron da aka yi jiya wallahi sai ya haɗa maka guda 100. Eh, kai ne ƙaramin su, kai ne babban su. Abba Bichi komai zai iya ma kan Ganduje wallahi.
Shi ne a ƙarami, ai shi babba.
Shi ne ƙaramin su, shi ne babban su.
To da me za ka rufe mana?
Muna jinjina ga shugaban jam'iyya na ƙasa, kayi nasara shugaban jam'iyya na ƙasa.
Ko yanzu kasuwa ta tashi ɗan koli ya ci riba.
Ka ga dai duk wanda ya baka amana shi zai yaba maka ko kuma shi zai kuka ko?
Gaskiya ne.
To Tinubu ya bai Ganduje amana, wannan ita
An da Ganduje sai je kwanta ya bacci, ya san za a kawo mai zaɓensa.
Ya tabbatar ana gama masa aiki, ba ruwansa.
Olórí aláàánú, aṣíwájú mi yẹn àwọn ọlọ́tẹ̀ dààmú aṣíwájú.